Shugabannin Najeriya da suka fito daga arewacin Najeriya, mun ba su takardun nan duka. Majalisar Ɗinkin Duniya mun bata, mun kai takardun nan America, mun kai British Parliament. Duk mun rarraba wa'annan takardu ga duk wani hukuman da ya kamata a ce ya samu wannan takardu na koke namu da matsaloli da ake fuskanta. Kuma mun nemi da lalle su fito su yi abin da ya kamata su yi domin warware wannan matsala. Kowa ya sani 'yan arewa suna da haƙuri, amma haƙurin mu a matsayin tsoro ba tsoro muke ji ba. A'a, bin doka da oda da son zama lafiya ya sa muke ƙoƙarin mu ga an hana samun wata tashin tashina ko kashe-kashe ko ƙone ko wasu ɓarnannuka domin a zauna lafiya. Amma a sani, muna maimaitawa, ƙoƙarin son mu zauna lafiyan da muke ba tsoro muke ji ba. Don haka kar a ɗauki shirin da muke da haƙurin da muke nuna a matsayin tsoro, a dinga kashe mana mutane, ana ƙona musu dukiyoyi. Idan ta kai ta daga daga na ƙure kasha kashi, idan ka matsa wa kare ka kai shi bango, abin da zai yi shine ya biyo ka domin ya kwata wa kanshi yanci. Kar a bari mu kai matakin da za mu nemi mu kwato wa kanmu yanci. Idan aka kai wannan matakin, abun ba zai yi kyau ba. Muna faɗa, muna maimaitawa, arewacin Najeriya da Inyamiri da Bayaraban da ke zaune a Kano da Kaduna kawai sun fi dukkan ɗan arewan da ke zaune a kudancin Najeriya gaba ɗayanta. Inyamurin Kano da Kaduna da Bayaraban Kano da Kaduna kawai sun ninka ninkin ba ninkin duk ɗan arewan da ke zaune a kudancin Najeriya. Bare kuma an yi maganar dukiya wanda 'yan kudu suke da shi tsakanin Bayarabe da Inyamuri. Kowa ya sani a arewacin Najeriya, a Kaduna, Kano da sauran jihohi, Bayarabe yana da gidan kanshi. Ba wai gidan kanshi da yake zaune ba, yana ma da gidajen haya, yana da shaguna, kai yana da gona a ƙauyen ƙayo na arewa, yana noma, kuma yan arewa ke mishi noman. Idan ya ƙare kuma, abincin da ya samu kudu yake kaiwa, kuma sannan yan arewa ba sa bakin ciki. Haka ma Inyamuri. Amma ƙarya ne ɗan arewa yau ya je ya ce yana mallaki gida ko gidan kanshi, bare haya gina gidan haya, bare ya ce yana da gonar da zai noma tashi a jihohin Inyamurai. Ƙarya ne, babu Inyamurin da zai iya cewa ɗan arewa yana da wannan. Haka a jihohin Yarbawa. Amma mu mun rungume su a matsayin yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba mu ga dalilin da kowane motsi sai a kashe mana mutane, a ƙona masa dukiya, a ci mutuncinsu, a yau matan mu fyaɗe. Wannan abun ya ishe mu haka. Don haka wannan kira ya zama na ƙarshe. Muna tabbatar musu idan ba su daina ba, to su san cewar idan an tashi, dukiyoyi ke ɓangaren nan namu na Najeriya da mutanensu da suka fi yawa, duk da yake mu ba masu son tashin hankali ba ne kuma masu ƙoƙarin bin doka da oda ne, amma idan ka tura mutum ya kai bango ya rasa yadda zai yi, to fa ba abin da zai yi sai fa ya dawo maka da martani. Kar a bari a kai matakin da za mu mai da martanin nan. Allah ya kiyaye, ba ma fata. Muna son Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya cikin zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa. Amma mun maimaita, hakan ba yana nufin muna jin tsoro ba ne. Muna yanzu muna abin da Bahaushe yake kira muna tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Idan aya ta ce bata tsoro da tsakuwar da muke taunawa ba, to za mu tauna ƙarfe.